Da ɗumi-ɗumi ana ci gaba da artabu tsakanin sojoji da Boko Haram a Gaidam. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a sashenmu na labarai da al'amuran yau da kullum na wannan tasha tamu mai albarka mai farin jini. Wannan shine shigowanka na farko, ka daure ka danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyos ɗinmu. 'Yan ta'addan Boko Haram sun ci gaba da aika-aika a garin Gaidam da ke jihar Yobe a arewa maso gabashin Najeriya. An rawaito cewa har yau a safiyar Lahadi ana ci gaba da lugudan wuta tsakanin 'yan ta'adda da sojoji. Ɗan majalisa mai wakiltar yankin a tarayya ya shaida yadda al'ummarsa ke cikin mawuyacin hali. Ana ci gaba da lugudan wuta tsakanin sojojin Najeriya da masu tayar da ƙayar baya na ƙungiyar ISWAP a Gaidam, jihar Yobe, arewa maso gabashin Najeriya. 'Yan ta'addan sun dawo garin Gaidam ne 'yan sa'o'i bayan da suke janye bayan da aka shafe sama da awanni 24 suna yi wa garin ƙawanya farawa daga ranar Juma'a 23 ga watan Afrilu. An samu labari a safiyar Lahadi cewa sojojin Najeriya da masu tayar da ƙayan bayan a hali yanzu suna artabu sosai sakamakon wani sabon hari da aka kawo. Wasu mazauna garin na Gaidam tuni suka tsere sakamakon rikicin. Akwai fargaba cewa adadin masu tayar da ƙayan bayan cikin rundunar ya ƙaru. Ko da yake sojojin Najeriya a ranar Asabar 24 ga watan Afrilu sun ce sun yi wa mummunan rauni a kan mayaƙan a yayin artabun na baya, wani ɗan majalisar tarayya da ke musanta ikirarin. Premium Times ta rawaito cewa Lawan Shatima, ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar ta Gaidam, Yunusari da Bursari a majalisar tarayya, ya ce har yanzu maharan suna da iko da garin Gaidam. Zan iya goya muku baya cewa waɗannan maharan suna mamaye Gaidam. Kuna iya ganin bidiyo da hotuna yayin da suke motsawa suke ta ƙona abin da suka ga dama, in ji Shatima. Ɗan majalisar kuma ya ce 'yan mazaɓarsa sun kasance a ƙarƙashin rahamar ƙungiyar Boko Haram sama da awanni 24 ba tare da wani ƙalubale ba. Hakan na zuwa ne bayan rahotannin da ke nuna cewa 'yan ta'addan sun sake kai hari Gaidam a ranar Juma'a, kamar yadda Daily Trust ta rawaito. Kakakin rundunar sojin Muhammad Rima, cikin sanarwar da ya fitar a ranar Asabar, ya ce sojojin sun ƙwato motoci masu bindiga da wasu makamai yayin artabun da 'yan ta'addan. Sai mu ce Allah ya kyauta, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Garin na Gaidam ya jima a cikin rashin tsaro tun a shekarun baya, inda ake yin hari akai-akai. Da dama na kira ga gwamnatin tarayya da ta sa hannu wajen yaƙar, wato wajen daƙile harin 'yan ta'addan. Duka-duka kuma da haka muka kawo ƙarshen labaran, sai mun sake saduwa a labaranmu na gaba. Ni da na shirya na gabatar nake ce da ku mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.